Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Last classes namu mun yi ta magana akan addition, so yau muna so mu yi magana akan subtraction. So subtraction dai abin da yake nufi shine mai ɗebewa, wato ka cire wannan number daga wannan number, ko kuma ka cire wannan daga wannan, shine subtraction, ɗebewa kenan. So a examples da muka bayar a nan, aka ce subtract 134 from 468, wato ka cire 134 daga 468. From shine ka cire wannan daga wannan. So kun ga kenan wannan shine a farko, wannan ɗin shi za mu cire a cikin wannan. Ka cire 134 daga 468. So yanzu abin da za mu yi shine, idan za mu yi solving, sai mu jera su haka kamar yadda muka yi magana akan place value. Idan muku manta ba, wannan guda uku ne place value: unit, tens da kuma 100. So za mu jera place value mu. Wannan shine number 1. Kaga muna da unit, tens da kuma 100. Sai mu jera 468 minus 134 kamar yadda kuke gani. Saboda me? Cewa aka yi ka cire 134 daga 468. So kun ga wannan shine a ƙasa, wannan ɗin za mu cire daga wannan. So yanzu za mu fara daga unit ɗinka ne, kar ku manta, za mu fara daga nan, sai mu ce 8 minus 4. A cikin takwas ka cire huɗu. Kaga idan ka irga ɗaya, biyu, uku, huɗu, nan yatsan huɗu ne, nan yatsan ma huɗu ne ko? To ka cire huɗu, kaga saura huɗu kenan. So a cikin takwas ka cire huɗu, saura huɗu. Ko kuma bari muku shi dalla dalla. Nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Nan ba takwas ba, sai aka ce ka cire huɗu ko? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, mun cire huɗu. Saura nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kun ga saura huɗu. Nan takwas ne, mun cire huɗu, saura huɗu. So shine abin da ake nufi da kwashewa. Mun kwashe huɗu kenan a cikin takwas ɗin nan. So nan saura huɗu, an san mu kenan. Sai nan a cikin shida ka cire uku, kaga saura uku. Bari mu irga: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kaga nan shida ko? Sai aka ce mu cire uku. Ɗaya, biyu, uku, saura nawa? Ɗaya, biyu, uku. Shikenan, saura uku, an san ka. Nan gurin a cikin huɗu ka cire ɗaya. Nan huɗu ne ai. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai aka ce ka cire ɗaya. Kaga saura ɗaya, biyu, uku. Shikenan, a cikin huɗu ka cire ɗaya, saura uku. So kun ga taƙaice wannan shine an san mu kenan. A cikin 468 mun cire 134, ya saura 334. Shikenan, shine subtraction, ɗebewa kenan. Yanzu mun ɗebe 134 daga 468, ga nan abin da ya saura. Sai question na biyu, shi ma mai guda uku ne. Kun ga muna da unit, tens da kuma 100. Sai mu jera. Aka ce take away 263 from 987, wato ka kwashe ko kuma ka ɗebe 263 daga 987. Shine abin da ake nufi. Yanzu za mu ɗebe wannan daga wannan. So shi ma sai mu jera shi: 987 minus 263. Yawwa, to sai mu fara subtraction ɗinmu. 7 minus 3, wato a cikin bakwai ka cire uku, saura nawa? Kun ga mun irga su a baya, ba sai na sake irga muku ba. A cikin bakwai yanzu idan ka irga bakwai, nan biyar ne, in ka ƙara biyu ya zama bakwai. Sai aka ce ka cire nawa? Ka cire uku. To nan mun cire biyun nan, muka ƙara cire ɗaya. Kun ga saura nawa? Saura huɗu kenan. So shine abin da ake nufi, nan huɗu ne. A cikin takwas ka cire shida, saura nawa? Kaga saura biyu. A cikin tara ka cire biyu, saura nawa? Kun ga saura bakwai. So wannan shine a taƙaice an samu. A cikin 987 mun kwashe 263, ya bar 724. So wannan a taƙaice dai shine ɗebewa, wato subtraction kenan. So mun gode da kallon bidiyon mu. Wannan na ukun zamu bar muku shi ku gwada, ku ajiye wani ansan ku a comment section. Shi wannan zai zamanto unit, tens, 100 da kuma 1000 ne, saboda guda huɗu ne. So sai ku yi subtraction din daga unit har ka zo ka 1000 din. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta ku yi subscribe YouTube channel din mu, sannan ku yi sharing videos namu. Mun gode.